شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم.
Sallallahu alaihi wasallam الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Baya kan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau mun dan makara, amma a gurguje akan kalla aka ba mu aron wannan mic din. Baki zawo nan kawai ka tsaya tsaye ba ya tashi ba. Ka dan karanta mana tambayoyi.
Na'am. Assalamu alaikum. Na'am.
Da sashi a wuyanka kawai.
To, assalamu alaikum.
Ka kai bakinka ba yau.
Na'am, mai tambaya na farko ya ce Allah ya ƙara wa Malam Sheikh Abdul Fatih zakin masoya manzo Allah sallama lafiya. Ya ce tambaya na akan ganin watan azumi. Misali, in ban samu labarin ganin wata ba, shin zan iya ɗaukan azumi ko da ban samu labarin ganin wata ba, ko sai na ji labari kamar ana tsammanin yau ne ko gobe kawai sai na ɗauka yau? Hakan za a iya yin haka koko sai an ga wata?
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. Ganin wata, abin da Alqur'ani ya faɗa, abu na farko Allah cewa ya bismillah Rahman rahim faman shahida minkum ash-shahra falyasum, wanda ya ga wata yayi azumi. To amma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zamanto ita ce sharihatul lil qur'ani da take bayyana alqur'ani, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Annabi shi yake bayani. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sa ka'idoji da sharuɗa. Ba wai ana nufin dole sai mutum ya gani da ido ba, amma in ya gani da idon shi zalika aula, wannan shi yafi.
Na'am.
Amma idan ya zama da bai gani ba kuma wasu suka gani, yan uwansa musulmai, kamar yadda aka sa aka samu shaidu guda biyu nagartattu, wannan yayi. Sannan sai ya zama da shi bai ji labarin ganin watan ba, sannan shi bai ga wata ba, sai ya irge Sha'aban, sai ya cika shi 30. Yana cika 30, akwai Sha'aban 31 ne? Babu. Sai ya fara azumi. Sai in ya fara azumi sai labari ya riske shi kuma an riga an fara azumi kafin sa, to yaya zai yi? Shikenan sai ya ajiye azuminsa da yadda dukkan gari suka ajiye. Bayan Ramadana sai ya ƙaza'in azumi guda ɗaya, insha Allah.
Na'am. Na'am. Sai wannan ya ce malam, meye matsayin jinin al'ada da ya wuce kwanakinsa har tsawon sati 3?
A ta ce ta ce dai.
Ta ce.
Yawwa, namiji ai bai al'ada ko?
Shi alama ne ta tura mishi, shi ya turo, shi yasa.
To ala ayi halin, na'am.
Har ya wuce sati 3 bai tsaya ba, ga azumi ya zo, za ta ɗau azumi ko ba za ta ɗauka ba? Kuma asalin kwana 13.
Ɗaukan azumi kai, wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake rikitar da mutane, hatta yan uwanmu almajirai. A ƙa'idan mace idan tana haida, dama yadda aka kasa su ai kashi uku ne mata masu yin haida ko?
Na'am.
Akwai mubtadi'a wacce ta fara, sannan kuma akwai mu'tada wacce ta saba, sannan akwai hamil wacce take da ciki. To a nan idan mace tana haila, ta saba yin misali hailanta kwana biyar biyar yake yi, sai kwana 5 ya shige bai tsaya mata ba, me za ta yi? Sai ta ƙara kwana 3. In ta ƙara kwana 3 nan bai tsaya ba, shi kenan kawai ta ci gaba da ibadunta. Ba yanda wasu suke zato ba wai za ta yi ta ƙara uku uku har sai ta kai 15, ba haka ake nufi ba. Ba haka ake nufi ba. In ta yi 5, kwana 3 kawai za ta ƙara a kan 5. Misali in kwana 5 take yi, daga ta ƙara kwana 3 nan jini bai tsaya mata ba, ta dawo sallanta, hatta in tana da miji ya zake mata, ta yi azuminta, ta yi komai. Idan tana yin kwana 10 ne, kwana nawa ake buƙatar ta dinga ƙarawa? Kwana 3. Kaga za ta ƙara kwana 13 kenan. In ya shige 13 bai tsaya ba, ta dawo sallah, ta yi azumi, ta yi komai. Idan tana yin kwana 14 take yi, kwana 14 take yi, kwana nawa aka ce ta ƙara? 3 ko? To kuma dama an ce baya son ya shige kwana 15, sai ta ƙara kwana ɗaya. Kwana ɗaya. Ma'ana sai ta ƙara kwana ɗaya, kaga ya cika 15 kenan. To in ya cika 15 shi ma nan sai ta dinga yi, ba wai za ta dinga ƙara uku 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 har ya kai kwana 15 ba, haka ba ne yanda wasu suke fahimtar karatun. Da haka da ta zo tana yin har sati 2, mai ma kai sati 2, hailanta in sati 2 ne, to daga ya je wannan kai sati abin nan kenan, kwana 14 kenan ko? To babu haila sama da kwana 15. Daga ya je kwana 14 ɗin nan sati 2, kwana ɗaya kawai rak za ta ƙara. Tana ƙara kwana ɗaya rak, yana cika 15 shi kenan sai ta koma sallah, ta koma azumi da sauransu.
Na'am.
Sai wani ce assalamu, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Tambaya ta ita ce, ya Sheikh, mace ce tana gidansu kamar ta yi yaji, sai mijinta bai sake ta ba, sai ta haihu a gidan nasu, wato gidan iyayenta. Bayan ta haihu kuma mijinta ya sake ta, shin malam za ta yi idda ko ba sai ta yi ba?
Mace tana gidansu, me ya kai ta gidansu?
Eh, ta yi yaji.
To yaji, Allah ya raba mu da yaji, ba yaji a musulunci. Allah ya sa a samu kankara yadda za ta dawo insha Allah. Sai ta yi yaji, mijin bai sake ta ba, tana da ciki, sai ta aihu.
Eh, to sai ta haihu. To bayan ta haihun kuma sai ya sake ta tana
Bayan ta haihu akwai idda a kanta. Inda a ce yau tana da ciki, yau Allah ya kiyaye, la sama Allah wala qaddar, sai mijinta ya sake ta. Bayan sakinta da awa ɗaya sai ta aihu, shikenan ta fita idda. Wani ma in ya gani zai zo ya ce ina so a yi aure kuma a lokacin ba wani abu. Saboda ita dama iddan mai ciki yanda Alkur'ani ya faɗa, haife abin da yake cikinta. So don haka daga ta haihu ta fita a idda idan sakin ya auku kafin aihuwa. Amma bayan aihuwa kuma to sai ta yi idda irin yadda kowa yake yi insha Allah.
Na'am. Sai wannan ya ce assalamu malam, Allah ya ƙara kusanci. Daga Gombe ya ce tambaya ta a nan shine, ni tela ne, idan aka kawo min ɗinki da design nakan ƙara kuɗin design ɗin wa mutum. Misali idan design ɗin ya kai 2,000 sai in ce 2,000 ko 3,000. Shin malam menene hukuncin wannan kuɗin?
Kaji teloli ko?
Halak ne?
Watan cin obansu ya zo, maimakon a dinga tausayawa al'umma yana ƙarawa, yana ƙara abin nan. To anan akwai tafsili a taƙaice. Tafsilin da yake a taƙaice shine, idan misali mai aiki ya kawo maka, sun kawo maka ɗinki, kai zaka kai aikin, watakila gurin da zaka kai aikin yana da nisa, sai ka buƙaci kuɗin mashin zuwanka da dawowanka da ɗan wani ɗawainiyan da zaka yi ka je a yi musu aikin. To in ka ƙara wannan a mazaunin kuɗin ɗawainiyan da ka yi na za ka je ka kai musu aikin su, kai musu wannan, laba'as. Amma haka kawai ƙila ma mai aikin yana shagonka, kai ne ƙarure, kawai sai ka dinga ƙara musu. To tambayan kanka za ka yi, ai ita shubha a fili ta, ƙarya a fili take, gaskiya a fili take. Wannan abin da na ƙara sunansa gaskiya ne ko ƙarya ne? Sai ka tambayi kanka haka, gaskiya kai ko ƙarya kai? Idan mutum ya ga ƙarawan ƙarya ne, to kaga bai kamata ya ci haramun ba. In kuma ya ga gaskiya ne, to shikenan. Amma da in ya zama na sai ya yi wasu ɗawainiyoyi, ya je ya hau a caɓa ya kai kaza, to kaga ai ba shi zai biya musu kuɗin da za a kai musu kuɗin aiki ba. Sai ya ƙara musu wannan a mazaunin kuɗin a caɓa. Kuma inda da hali shi ma ya yi musu bayani, ya ce musu na ƙara muku kaza saboda kaza. Allah ya samu dace. Na'am, akramakumullah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم المبعوث رحمة للعالمين. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce inna ad-dina inda Allahil islam wa makhtalafa allazina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum wa man yakfur bi ayati Allahi fa inna Allaha sari'ul hisab. Wannan ita ce aya ta 19 cikin suratu Ali Imran. Inna dina, Allah ya ce lallai addini inda Allahi, a gurin Allah, addinin da Allah ya yadda da shi shine al-islamu, musulunci. Waɗannan nasara na jiran da suka zo gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suke nuna annabi Isa, annabi Isa Allah ne, annabi Isa ɗan Allah ne, suna jayayya da annabi Muhammadu akan wani addini ne addinin gaskiya. To sai Allah ya saukar wa manzan Allah da wannan wayin yake cewa inna dina, haƙiƙa addini ka cokam a gurin Allah, al-islamu shine musulunci. Wa maktalafa alladhina utul kitaba, su ma alladhina utul kitaba, waɗanda aka ba su littafi, Yahudu da Nasara, ba su saba ba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu, sai bayan ilimi ya zo musu a rubuce a cikin littafinsu. Duk annabawan Allah ba su saba ba gaba ɗayansu I'tiqadun su, aqidar su shine tauhidi, kadai ta Allah shi shi kadai. Sannan duk annabawa da ka sani addinin su shine addinin musulunci, babu saɓani akan haka. Sun yi wannan sabanin ne, Allah ya ce baghyan bainahu, saboda zalunci da yake tsakaninsu. Sun san annabi gaskiya ne, sun san addini a gurin Allah shine musulunci, amma suka saba. Sai Allah ya ce to wa man yakfur bi ayatin lahi, duk wanda ya kafirce da ayoyin Allah, fa inna Allah, lallai Allah sari'ul hisabi, Allah mai gaggawan yi wa mutane hisabi ne akan duk abin da suka aikata a nan gidan duniya. Aƙidar annabawa bata saba ba. Duk annabawa tun daga kan Annabi Adamu har zuwa akhirul anbiya'i wa sayyiduhum sayyiduna Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, gaba ɗaya aƙidar su shine tauhidi, kadai ta Allah shi shi kadai. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa cikin suratul anbiya, yana cewa wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Allah ya ce ba mu aiko wasu annabawa ba kafin ka ya Rasulullahi, face duk annabin da muka aiko sai mun masa wahayi cewan Allah shi shi kadai ne abun bauta, ba wanda ya cancanta a bautawa sai shi kadai, fa'budun. Allah ya ce dukkan annabawa ku bauta mu. Haka ya faɗa cikin suratul Nahli, walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan, haƙiƙa mun aiko cikin kowace al'umma, mun turo musu manzo. Abinda annabin nan ya zo da shi, abinda yake kira a kai, an i'budullaha, ku bautawa Allah shi shi kadai, wajtanibu daguta, ku nisanci gumaka, ku nisanci bautan wani abin da ba Allah ba tabaraka wa ta'ala. Tun daga kan Annabi Adamu har zuwa kan Annabi Muhammadu, kowa title ɗin sakonsa kenan, risalarsa, ba a samu bambanci ba, kuma addinin su gaba ɗaya iri ɗaya ne. Misali za ku samu a cikin Alkur'ani yadda Allah ya faɗi cewa addinin annabawa duka musulunci ne. Idan misali ka ɗauki Abul anbiya'i Annabi Ibrahim alaihi salam, zaka ji Ubangiji yana ce masa iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Lokacin da Ubangiji ya ce wa Annabi Ibrahim ka musulunta, Annabi Ibrahim ya ce na miƙa kaina na musulunta wa Ubangijin talikai gaba ɗaya. In ka ɗauki Annabi Nuhu alaihi salam, zaka ji yana faɗa wa umirtu an akuna minal muslimina, an umarce ni in zamanto cikin musulmai. In ka ɗauki Annabi Yusuf alaihi salam, zaka ji yana cewa tawaffani musliman wa alhiqni bis salihina, Allah ka kashe ni ina musulmi, ka haɗa ni da al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In ka ɗauki Annabi Sulaimanu da shi da matarsa Saida Bilqis, lokacin da ya zo ya je alhuda-huda ya kawo masa labarin ga wasu mutane suna bautar rana suna sujada, me rubuta mata? Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wa tuni muslimina. Ku zo mun kuna musulmai kawai, kar ku yadda ku yi girman kai, ku zo guri na kuna musulmai. Sannan ita ma lokacin da Sayyidatina Bilqisu ta zo, me ta ce? Wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin, ni ma na musulunta tare da Annabi Sulaimanu wa ubangijin talikai. Sannan in ka ɗauka a zamanin Annabi Musa, da Annabi Musa ya kira mutanen lokacin matsafan Fir'auna da ya kawo su, Fir'auna ya kawo su don su kura Annabi Musa. Lokacin bayan Annabi Musa ya kure su, ya jefa wannan sandan ta cinye dukkan macizan da suka jefa. Me suka ce? Suka ce Fir'auna sai ya ce a'a, kuka yi ku imani da shi kafin in ce ku yi imani da shi? Ya ce to zan yanke hannayenku, zan tsire ku a jikin bishiyin dabino. Me suka ce? Sai suka ce rabbana afrig alaina sabra, Allah ka zuba mana ruwan haƙuri kan azabar da Fir'auna zai mana, wa tawaffana muslimina, ka kashe mu muna musulmai. Ashe kaga addinin Annabi Musa me shi? Musulunci. Annabi Isa almajiransa su ma za ku ji suna faɗa amanna billahi, mun yi imani da Allah, washhad, ka shaida, bi anna muslimuna, mu ma musulmai ne. Sannan ka ɗauki Annabi Yaqub alayhi salam da dukkan 'ya'yansa, bayan lokacin da mutuwa ta zo ta riski Annabi Yaqub, me Annabi Yaqub ya ce? Ya ce wa 'ya'yansa am kuntum shuhada'a, ai ko kuna nan ne, iz hadara Yaqubul maut, iz hadara Yaqubal maut, lokacin da mutuwa ta zo wa Annabi Yaqub, iz qala li banihi, ya ce wa 'ya'yansa ma ta'buduna min ba'di, bayan na rasuwan Ubangiji za ku bautawa? Qalu, sai suka ce na'budu ilahaka, za mu bauta wa Ubangijinka, wa ilaha abaika, da ubangijin iyayenka, su ne Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa, ilahan wahida, Ubangiji shi shi kadai, wa nahanu lahu muslimuna, mu musulmai ne. Dukkan addinin annabawa kaga ba a samu saɓani ba, gaba ɗayan addini wanne ne? Inna dina inda Allahil Islam. Amma Yahudu saboda taurin kai da Da son zuciya da manzan Allah ya zo, sun gani a cikin littattafansu, sun gani a Attaura, sun gani a Injila. Su Yahudu sun gani a Attaura, su Kiristoci sun gani a Injila. Addinin da manzan Allah ya zo da shi shine an ibudullah, abautawa Allah shi shi kadai, wajtanibu daguta, a nisanci dagutu. Amma su Yahudu sai ya zamanto sun kafircewa Allah, suna cewa Uzairu dan Allah ne, su kuma Nasara suna cewa Annabi Isa dan Allah ne. Manzo Allah shi kuma ya zo ya ce dukkan halittu bayan Allah ne, Allah shi shi kaɗai ya cancanta abautawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Akramkumullah.
فإن هاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد.
فإن هاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أسلمتم أورشكو أبسكما أسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد. To ya Rasulullahi, waɗannan mutanen suna ta jayayya, ka ce Annabi Isa ba Allah bane, ba dan Allah bane, bawan Allah ne, manzo ne zababbe. Shi ma kansa Annabi Isan haka ya faɗa lokacin da mahaifiyarsa ta haifo shi, ta zo da shi, suna jira. Sai da tuna Maryam, kamar yadda zamu zo mu gani a cikin surar nan nan gaba, sun faɗa cewa baiwar Allah ce, mu ba mu san ki da wani ma kana abuki mar'a sau'in wa ma kana tummuki baghiya, baban ki dai ba mutumin banza ba, mahaifiyarki ba karuwa ba, to ya aka yi kika zo mana da ɗa? Fa asharat ilaihi, sai ta nuna Annabi Isa. Kalu, zai suka ce kaifa nukallimu man kana fil madi sabiya, ya yaro yana cikin zanin goyo, yana tsimman goyo, za mu yi magana da shi? Sharaf Annabi Isa yana jariri, sai ya amsa qala inni Abdullahi. Maganarsa ta farko a duniya kenan, ya kore wa kansa shi ba Allah bane. Qala inni Abdullahi, yace ni bawan Allah ne. Ataniyal kitaba, Allah ya bani littafi, waja'alani nabiyya, ya maida ni annabi, waja'alani mubarakan aina ma kuntu, yasa ni na zamanto da mai albarka a duk yanda nake, wa ausani bis salati, yayi mun wasiyan in dinga sallah, waz zakati, in bada zakka, ma dumtu hayya, matukar ina raye, wa barran bi walidati, yace in bi mahaifiyata, walam yaj'alni jabbaran shaqiyya, Allah bai sani na zamanto shaqi mai girman kai ba. Yace wassalamu alayya, duk wannan abubuwan da na yi kuwa, to aminci ya tabbata a gare ni, yawma wulidtu, tun ran da mahaifiyata ta haife ni, wa yawma amutu, da ran da zan mutu, wa yawma ub'asu hayya, da ran da za a tashe ni ranan kiyama. Allah ya ce zalika Isa ibn Maryama, to wannan shine Isa dan Maryamu, bawan Allah ne, annabin Allah ne. Ma'ana kaga duk kirarin da Annabi Isa ya gaya wa kansa a ciki, ba yanda ya ce shi Allah ne, ba yanda ya ce shi dan Allah ne. Ballantana wasu su zo suna ce masa Allah. Sai sa abun mamaki, za ka yi mamaki, wasu waɗanda suna da awar ɗariƙar Shehu Tijjani, suna bin faizar Shehu Ibrahim. Kwanan nan ina ga da kai ne kuwa bizu mun shiga mu da Lawan, sai na ga wani yaro ya sa sarƙan hoton Shehu Ibrahim a wuyansa, a jikin rigansa ya sa hoton wannan ɗan anti, wannan ɗan anti, kai ka rasa suna ma sai ɗan anti, wannan ɗan gayu ya sa hoton. Sai na kira shi, in ka gan shi kawai ɗan ba ƙauye da shi haka, na ce masa kai wannan yaya aka yi haka? Sai na ce masa wannan hoton wanda ka sa ɗin ka haɗa shi da shi Ibrahim, me alaƙansu? Ai mu wannan shine yake mana madadi. Na ce ikon Allah, shi ɗan antin ko? Na ce shi yake musu madadi. Na ce to yanzu kai kana sallah? Ya ce eh ina sallah. Na ce kuma Shehu Ibrahim me shi a wajenka, Abdullahi ne ko kuma ko Allah ne? Ya ce mu dai muna cewa Shehu Ibrahim Allah, a'udhu billahi. Yadda kuka ji hakan nan, na ce a'udhu billahi. Sai na ɗauko wayata, sai na buɗo diwani. Na ce ka yadda da wannan littafin diwani? Ya ce a sosai, diwanin Shehu na yadda da shi. Sai na ce ga Shehu Ibrahim ya ce wa inni ubaidullahi atlu kitabahu. Shehu Ibrahim ya ce ni bawan Allah ne. Kai a bawan Allah ma sai Shehu Ibrahim ya ce ubaidu, ƙaramin bawan Allah. Ya ce kuma atlu kitabahu, Ina karanta littafin Allah. Wa zalika fakhrun, wannan shine abin alfahari na, inji Shehu Ibrahim. Nace to Shehu Ibrahim ya ce shi bawan Allah ne, kai kuma ka ce Shehu Ibrahim Allah ne. Yanzu kai za mu ɗauka ko Shehu Ibrahim za mu ɗauka? Ka zaɓi dai, saboda ka gani in gane kai ka fi Shehu Ibrahim gaskiya misali. Sai shi ya ce a'udhu billahi, Shehu Ibrahim za a ɗauka mana. Na ce to kai ka ce ya ce shi Allah ne. Ya ce a to mu haka aka ai abin da yake ne ya tabbata. Na ce Shehu ne ya faɗa wa kansa ko kai ka faɗa? Ce za a iya samu ya faɗa kansa. Ya ce a diwani? Ya ce eh. Na ce to ga diwani yana bayan mota na, sai na zaro diwani littafin. Na ce to ga littafin, nuna mun gurin. Na ce ka gani dai na nuna ma a diwani ya ce shi bawan Allah ne, to kai ma nuna mun a diwani yadda Shehu ya ce shi Allah ne. Sai ya shiru, ya ce kai, ni fa ban ce Shehu ya ce Allah ba, mu muke faɗa masa kawai. Ya ce mu ne muke gaya wa Shehu, Shehu mu ne muke ca. Na ce to yanzu shikenan, tunda kai kake gaya wa Shehu, yanzu wa za mu ɗauka? Za mu ɗauki Shehu ne ko za mu ɗauke ka? Mu zaɓi ɗaya. Ce a Shehu za ku ɗauka. Na ce to yanzu da kai da Shehu waye mai gaskiya? Ɗaya dai maƙaryaci ne, ɗaya magaskaci. Na ce, ya ce a ɗaya dai ya yi daidai. Na ce ba daidai nake so ba, ɗaya dai ya yi ƙarya, ɗaya ya yi gaskiya. Tsakanin kai da Shehu waye mai gaskiya, waye mai ƙarya? Sai ya ce Shehu ne mai gaskiya. Na ce to na ji matsayin Shehu, kai kuma mai matsayinka? Saboda ka lizimta mai hujja. Ya ce na yi ƙarya. Na ce to za ka daina? Ya ce a shi gaskiya ba zai daina ba. Na yi shiru na kalle shi, na ce to Allah ya kiyaye. To wannan shine abubuwan da yake faruwa yan uwa. Za ku dinga samu waɗansu suna nan suna kuma in ka gan shi kana ganin sa, ka gan shi yaro ƙarami ba ƙauye fituk, yunwa ce kawai take damunsa da talauci. Wannan da zaki zai ce koshi ba zai ci gaba da wannan iskancin ba. To irin abin da yake faruwa kenan, kaga ana zuwa ana koya wa mutane tarbiyyata, a cewa mutum yayi tarbiyya, wai daga yayi tarbiyya zai fito ya ce komai shi Allah ne komai. Wannan ba gaskiya ba ne wallahi. Tarbiyyar nan mun yi ta wallahi, mun yi tarbiyatul azkarin nan, hanya ce ta sanin Allah malam da za ta yanke maka trillions of kilometers kafin ka isa fadar Allah. Duk tarbiyya za ta ɗauke maka ka san hakikanin Allah. To amma za ka ga abin da yake faruwa, an samu waɗansu mugunya tafiyar Shehu sai sa kullum yanda ake faɗa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Ibrahim iri uku ne. Shehu Ibrahim iri uku ne. Akwai Shehu Ibrahim ɗin yan faida na gaske, mu kenan maka da Hausa yan faira, eh, wanda yake faɗa idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Mu ne masu bin wannan tafarkin saboda mun ga ya riƙe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eh, Shehu Ibrahim yana faɗa yana yanda yake son Annabi da yanda yake bin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yana faɗa falau sawwaruni fil haqiqati lam yaraw siwa shakhsi mahbubin bihi na tamatta'u fa ba'isu Ibrahim lishauqi wahidun wa lastu usannihi wa lam aku ajma'u fa huwa al Mustafa khairul khalaiqi. Annabi Muhammadu. To wannan Shehu Ibrahim din shine namu, wanda Shehu Ibrahim ɗin nan mun san shi bawan Allah ne ba Allah ba ne. Yana da baba, sunan babansa Abdullahi, yana da mahaifiya sunanta Sayyida Amina, yana da yan uwa, yana da ƴaƴa 70, yana da almajirai, gashi nan duka mun rayu da su. Mu ɗin nan ƴaƴan almajiransa ne. To wannan mu shine Shehu Ibrahim ɗinmu. Akwai kuma Shehu Ibrahim din yan haƙiƙa, waɗanda su kuma suka bata da sunan san Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ya gaya musu, ya ce musu ni Ubaidullahi ne, ni Abdullahi ne, amma suna kallonsa suna ce masa Allah, suna tare, suna nuna suna bin sa, suna kaddasa shi, ba su sallah, suna saba wa manzon Allah. Shi kuma Shehu Ibrahim ya ce bambanci na da ku, ya ce ayan nasu ya ku mutane khallul hazala, ku bar wasa, waqfu Muhammadan, ku ba Annabi Muhammadu, wa illa in ba za ku ba Annabi Muhammadu ba tarauni darajar da bara'i, za ku ga ba ruwa na da ku. To ashe waɗannan mutanen da ba sa bin manzon Allah ba suna bin Shehu Ibrahim, ba sa bin Shehu Ibrahim, saboda in ka bi Shehu Ibrahim zai riska, zai isar da kai zuwa ga Annabi ne. To waɗannan Shehu Ibrahim ne ya hakika kenan. To kuma akwai Shehu Ibrahim din yan izala. Eh, Shehu Ibrahim ɗin yan izala shi ma zaka gan shi in sun zo, ai shi ne ya koya wa mutane a ce su ce Allah a cikin kaza, su ɗauko maganganunsa da ba su gane ba su yi ta gaggatsawa. Kana ya Shehu Ibrahim yayi gabar, su kuma yayi yamma, daidai yake da wani yanda zaka gane bambancin irin fassarar da yan izala suke wa maganar Shehu Ibrahim. Wani ne ya sabon aure, dan uwan mu Fulani, da ya sabon aure sai aka ce masa to, sai iyayen yarinyar sai suka zo gida suna zaune, sai suna mata nasiha, sai suka ce mata to ki bi mijinki sau da kafa, ki bi mijinki sau da kafa. Ta ce insha Allah, insha Allah zan bi sau da kafa. Shi kuma yana ji a ɗaki ana mata wasiya, ashe ya kula yana fitowa, ni za a ci amana a ce duk yanda nake ki dinga bi na, ko fita na yi kasuwa ma sai kin bi ni. Kaga shi fassaran da yake nan, Fassarar da yake nan. To wannan Shehu Ibrahim din, Shehu Ibrahim din yan izala, irin fassarar da izala suke yi wa maganganun Shehu Ibrahim kenan. Shehu Ibrahim zai ce fari, sai su ce kore, ya ce kore, su ce jajazar. Haka suke. To Shehu Ibrahim iri uku ne. Mu Shehu Ibrahim din mu bawan Allah ne, waliyi salihi, masoyin Annabi Muhammadu. Eh, waliyi mai karama kenan, wanda kuma muna ganin karamunsa har yau. Wani dan izala aka nuno shi ce, kai, kun san wani abubuwa ya faru kwanan nan. Katsan shi Shehu Ibrahim haka yake lamarinsa. Kana ka ƙi shi ne kamar ruwan dankwai ne, in ka ƙi shi akan dutse zaka gangaro ƙasa ka sha. Haka yake. Kuma shi turare ne, kana zagin sa ana ƙara son shi, kana ƙona shi ana jin ƙanshin sa. Haka Shehu Ibrahim yake, haka Shehu Ibrahim yake radiyallahu ta'ala anhu. To shi ne wani yake faɗa, ya ce kai, mutumin nan ni ya kamata na dai ja baki na yi shiru a kansa, daga yau ba yabo ba zagi, saboda na ga abin yayi. Za ku ga kamar wasa, shi Allah haka yake. Har kiristoci sai zama na kaga ana sawa, suna sa kaulai ya shehu, sai kaga sun kama rawa, hadara ta ɗebe su. Shehu Ibrahim din kenan. Haka kuma za a yi ta tafiya, an gane. Kuma wallahi yana da karama, yadda Maulana Mushe Daru Usman Bauchi ne ke faɗa, yake can kana inkarin karamarsa ba kuri za ka yi ba, ka shiga ɗaki daga kai sai shi, kana kallon hotonsa, ka ce wallahi ƙarya ne, baka da karama, in kana da karama Allah ya min kaza. Ka jira ka gani, ka gwada, wallahi ka gwada. Ba shi kenan, in kana so ka tabbatar akwai ko babu, gwada. Eh, ka gwada, kai zagi, ka ce Allah in akwai karaman nan a yi min kaza, ka lalumo wani bala'i ka jefa wa kanka. Kuma za ka ga Shehu Ibrahim duk abin da zai baka mamaki, duk abin da zai baka mamaki, masu zagin Shehu Ibrahim iri biyu ne. Akwai waɗanda suna zagin Shehu radiyallahu ta'ala anhu, wato ka gane, dama tun can korarru ne a hadaran manzan Allah. To waɗannan akan basu da illar da aka yi musu, dan duk wanda aka kore shi a hadaran annaba ya tashi aiki, kamar yan izala. To in kaga sun zagi Shehu, dama su korarru ne a hadaran manzan Allah. Tun daga nan kaga ka san dama su ba su da wani antivirus da zai kare su, an sallame su, an ba su rabon su, an raba su da annabi. Akwai kuma wanda zaka samu yana da awan cewan yana son annabi. To in dai ya taba Shehu Ibrahim, ka bi ka bi ka bi ka bi, sai kaga Allah ya raba shi da annabi. Wallahi tallahi, in dai kana da awan san annabi, kana cewa kai kana cikin Muhammadawa, amma kana taba Shehu Ibrahim akan annabi, na rantse da zatin Allah, ku bi, akwai da yawa a ƙasar nan, wallahi sai kaga an kama mutum ya zagi annabi, sai kaga an kama mutum ya ci mutuncin annabi, sai kaga an kama mutum ya taba annabi. Saboda Shehu Ibrahim babu abin da ya riga ya gama, ya riga ya gama magana, yana cewa umazziqu bil mahi jumu'a ida'i, annabi shine takobi na da nake keta makiya da shi. To haka lamarin Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake. Da haka yan uwa za ku samu a wannan zamanin duk wani mutum da Allah ya bashi ɗaukaka, tunda za ku samu Alqur'ani za ku je na faɗan wasu gumaka, ya uka da Nasaru da waye da waye, waɗannan gumaka ne, asalinsu mutanen kirki ne, waliyai bayan Allah. Daga baya sai aka zo ana bauta musu. Annabi Isa gashi dai kun gan shi bawan Allah ne, amma an zo ana bauta masa. To haka irin su Shehu Ibrahim, dan Shehu Ibrahim buwayarsa, tsekonsa ta kai, ta kai. Ka duba irin su Sayyidina Ali, a zamanin sayyida aka samu masu ce masa Allah, yace ni kuke cewa Allah? Ya ɗauko wuta yace ku ƙona mun su, aka ƙona su. Ana sa su a cikin wutan suka ce mun tabbatar kai ne Allah, dama ba mai azaba da wuta sai Allah, saboda bata. To haka Shehu Ibrahim shi ma in tsekon mutum ya kai tseko, buwayarsa ta kai, sai ka samu shedan ya rarumu wasu a jikinsu. Saboda me? Ya amsa an ba su, kaga wasu wawaye jahilai suna ba shi sifofi na Allah, wanda kuma ba Allah bane, bawan Allah ne. To da haka da yan uwa ku dinga fahimta, in dan izala yazo yana magana kan Shehu Ibrahim, ka san Shehu Ibrahim ɗinsa ba naka ba. In na hakika yana magana kan Shehu Ibrahim, ka san Shehu Ibrahim ɗinsa ne ba naka ba. Kai in ana magana akan Shehu Ibrahim ɗinka, to ka san Shehu Ibrahim ɗinka na Annabi Muhammadu. To haka wannan abubuwan yake tafiya. Annabi Isa alaihi salam shi ma haka aka yi ta yi. Shine Allah yake faɗa a wannan ayar, yake gaya, yake faɗa, yake gaya ya Rasulullah, yace fa in hajjuka ya Rasulullah, idan sun zo suna jayayya da kai, kana Annabi Isa bawan Allah ne, suna Annabi Isa dan Allah ne, Allah ne. Allah ya ce fa qul, ka gaya musu, aslamtu, to ni kan dai wajihiya, na miƙa kaina lillahi wa Allah, na yadda ni bawan Allah ne, Allah zan bautawa, wa manittaba'ani, haka kuma da duk wanda ya bi ni shi ma ya yadda Annabi Isa ba Allah bane, ba dan Allah bane, ya miƙa kansa wa Allah, ya musulunta.
Allah ya ce wa manzo Allah, wa kulka ce ya Rasulullahi lillazina, wa waɗannan kafirai ko waɗannan Yahudu da Nasara, utul kitaba, wanda aka ba su littafi, Yahudu an ba su Attaura, Nasara an ba su Injila, wal ummiyina, ka faɗa har wa al ummiyina, Larabawan Maka da basu iya rubutu ba, basu iya karatu ba, duk ka gaya musu ya Rasulullahi, ka ce musu a aslamtum, wai shin za ku musulunta ko kuwa kuna nan a yanda kuke? Ku musulunta, ma'ana istifham ne bi ma'anar taqrir, ku musulunta. Fa in aslamu, in sun musulunta suka yadda za su bi ka, za su bauta wa Allah shi kadai, fa gadi ta dauto, waɗannan sun shirya. Wa in tawallau, amma in sun juya baya, fa inna ma alaikal balagh, to naka kawai ya Rasulullahi ka iyar ne, ka isar musu da saƙon, ka bar su. Wallahu basirun bil ibad, Allah yana sane da bayinsa, ya san kowa me ya aikata, ranar kiyama kuma za a saka masa. Dama Allah yana ga manzo Allah, lasta alaihim bi musaitir, ba turo ka ka takurawa mutane ba ko ka tilasta su, illa man tawalla wa kafar, sai wanda ya juya baya ya kafirce, fa yu'azzibu Allahu al-azab al-akbar, inna ilaina iyabahum summa inna ilaina hisabahum, summa inna alaina hisabahum. To haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To anan yadda Allah yake cewa wajihi, ma'ana cewa yadda yake cewa fa qul salamtu wajhiya lillahi, na miƙa kaina zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Yawancin kaji Alqur'ani ya ambaci wajuhu anan, ana nufin zatin mutum, ba ana nufin fiska ba. Ba za ka ce aslamtu wajhiya ba, na miƙa fiska na, a'a, ana son ka miƙa kanka ne gaba ɗaya wa Allah. Sai a yi zikirul ba'd yuradu bihil kull, in ji malaman balaga, a ambaci wata gaba amma ana nufin dukka gaba ɗaya. Wannan shine malaman balaga suke faɗa, ma'ana faqad aslamtu wajhiya lillahi, kaina gaba ɗaya na miƙa wa Allah, ba yana nufin fiska na ba. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sajada wajhi lillazi khalaqahu wa sawwarahu, zati na dungurun kundin kaina yana sujada ne wa ubangijin da ya halicce shi, ya kirkire shi. Kaga sai ya ce sajada wajhi, ba yana nufin fiskata ba, yana nufin dukkan kaina. Haka zaka samu mawaki yana faɗa yana cewa aslamtu wajhi liman aslamat lahul muznu tahmilu azban zulala, na miƙa kaina ga wanda dukkan giragizai suka miƙa masa kai, shine Ubangiji, da izininsa suke zubo da ruwa. To malaman tauhidi, kamar yadda al-Imam al-Qurtubi ya kawo anan, yake cewa suna fassara faɗin Allah wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. A nan gurin akwai babban karatu. Wato idan ka lura, Allah sai ya ce wa yabqa wajhu, ku bi nan da kyau, wa yabqa, musamman ɗalibai na larabci, aka ce wa yabqa wajhu rabbika, gaba sai aka ce zul jalali wal ikram, ma'ana kullu man alaiha fan, duk abin da yake doron ƙasa zai mutu, zai ƙare. Allah sai ya ce wa yabqa wajhu rabbika. Masu fasaran zahiri sai su ce fiskan Ubangijinka ne zai dawwama. To kaga nan in ka ce fiska ake nufi, ma'ana fa kana nufin in Allah yana da hannu, hannun zai ƙare. In yana da wuya, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira, zai ƙare. In yana da kafafu zai ƙare. Me zai yi saura? Fiska. Wa yabqa wajhu, to sai ka gane ba fiska ake nufi ba, me ake nufi? Zatin Allah. Dalili a gaba Allah sai ya ce wa yabqa wajhu rabbika, sai ya ce zul jalali wal ikram. To wannan kalmar ta zul jalali din dole za ta zamanto badali, abinda malaman Larabawa suke cewa badali na ɗayan abu biyu. Misali, abinda ake cewa badali, in ce maka mutum ne, ga liman muna zaune da shi, sai in ce maka baba ɗan azumi ya shigo liman. Ku ji da kyau, baba ɗan azumi ya shigo liman, shine liman. To wannan kalmar liman ɗin ba ita ce baba ɗan azumi ba? Baba ɗan azumi ba shine liman ba? To kalmar liman da ta zo ta biyu sunanta badali, ma'ana ta canji sunan baba ɗan azumi. An gane? Ga alaramma mai jan karatu ya shigo, afakallahu. Afakallahu ta zamanto badali na alaramma mai jan karatu. Fahimtum? To idan ka zo ka ce wa ya buƙa wajuhu rabbika, akwai kalmomi biyu a wannan, ga wajuhu ga rabbika. To da ka ce wajuhu zaka ga don ma kai masa, rabbi kisra kai masa, haka ne? Sai ka ce zul jalali. To zul jalali ɗin nan za ta zamanto badalin ɗayan kalma biyu, ko ta zamanto badalin wajuhu, ko ta zamanto badalin rabbika. To idan ka duba sai ka ga wanne ne yake ɗauke da damma, za ka ga wajuhu ne. Don haka sai ka ce zu.
Zul jalali ɗin nan ya zamanto badali na wajuhu. Waye zul jalali wal ikram? Ba Allah ba? Ashe tun da ya zamanto badali na wajuhu, wajuhu ɗin nan ba yana nufin fuska ba, yana nufin Allah, saboda badalinsa zul jalali ya bi shi ne. Abinda zai ƙara fassara maka dan ka gane zu yana bin wajuhu ne, sai ka tafi ƙarshen surar, the same sura. Allah sai ya ce tabarakasmu rabbika, can kuma sai ya ce zil jalali wal ikram. Nan ma ya ka samu abu biyu: tabarakasmu rabbika, ismu damma, rabbika kasra, sai aka ce zil jalali. To zi zai bi ismu ne don ma ko zai bi rabbi kisra ne? Zaka ga zai bi rabbi kisra ne. Zil jalali shine rabbika ɗin nan. Ashe yana fassara maka wajuwa a can ba ana nufin fiska ba, ana nufin zati na Allah Tabaraka wa ta'ala. Da ka kar ka zo ka ɗauka haka ake fahimtar karatu. Ba kawai zaka zo ka ɗauki abu sai ka ce a ai ana fahimtar an ce waju kawai Allah yana da fiska. Kaga ana sifanta Allah a ce Allah yana da fiska, Allah yana dariya, Allah Tabaraka wa ta'ala a ce bayan yana dariya a ce maka yana ka da Allah da Annabi. Duk irin waɗannan abubuwan a kiyaye, a kiyaye. Karka je kana bautan wani abu ba Allah ba tabaraka wa ta'ala. Ba haka abin yake ba. Allah ya sa mu dace. Akramakumullah, mu je kamar yadda al-Imam al-Qurtubi gashi ya kawo mana, ya ce inna ibaratun aniz zati, wajhu tana fassara zati ne, ba tana nufin fiska ba. Innal lazina
إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم.
Ulaika.
أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi fabashshirhum bi'azabin alim. Ulaika alladhina habitat amaluhum fid dunya wal akhirah wa ma lahum min nasirin. Innal ladhina, kaga hakika waɗanda yakfuruna suke kafircewa bi ayatin lahi da ayoyin Allah, waɗannan kiristoci da suke ta musu da kai da yahudu da su kuma kafiran Maka, to kuma musamman Yahudawa, wannan ayat tana magana a kansu. Wa yaqtuluna nabiyina, suke kashe annabawa bi ghairi haqqin, ba tare da haƙƙi ba. Wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qist, suke kashe waɗanda suke umarni da ayi adalci minan nasi, daga cikin mutane. Allah ya ce fa bashirhum bi azabin alim, kai musu bishara da azaba wacce yake mai raɗaɗi. Ula'ika, kaga waɗannan, alladhina habidat a'maluhum, su ne waɗanda aikin su ya ɓaci tun a nan duniya, fi duniya, a nan duniya, wal akhirah, haka a ranar lahira. Wa ma lahum min nasirin, ranar lahira ba su da mai taimakon su. Ma'ana kun san waye mai taimako a ranar lahira? Ba su da Annabi Muhammadu, saboda Annabi Muhammadu shine mai taimako duk ranar lahira. Wa ma lahum min nasirina, ba su da mai taimako. To a nan Allah yana magana kamar yadda Abul Abbas al-Mubarrad ya ce kana nasu min bani Isra'ila ja'ahumun nabiyuna yad'unahum ila Allah azza wa jalla. Akwai wasu mutane daga cikin banu Isra'ila an kawo musu annabawa, annabawan sunan suna kiransu su ba Allah. Faqataluhum, duk sai suka kashe annabawan. Kai, banu Isra'ila akwai tsaurin ido, ka kashe annabi. Suka kashe annabawa. Faqama nasun min ba'dihim, wasu mutane sai suka tashi bayan annabawan, minal muminina, daga cikin muminai, fa amaruhum bil Islami, suka ce ku bar kashe annabawa, ku musulunta, ku bautawa Allah shi kadai. Fa qataluhum, su ma duk sai suka kashe su. Fa fihim nazalatil aya, to akan su wannan ayat ta sauka. Abu Ubaida ibn al-Jarrah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, annabi ya ce qatalat banu Isra'ila 43 nabiyyan. Banu Isra'ila a rana ɗaya sai da suka kashe annabawa 43, min awwalin nahari fi sa'atin wahida, a yini ɗaya suka kashe annabawa 43. Faqama mi'atu rajulin wasnani ashara wasna ashara rajulan min ubbadi bani Isra'ila. Bayan an kashe annabawan nan aka samu mutum 112 daga cikin masu nagarta, mutanen kirki daga banu Isra'ila, su ma suka tashi suna ta wa'azi.
Fa'amaru bil ma'rufi, suka ce ayi aiki nagari, wa nahu anil munkari, suka hana ayi aikin banza. Fa qutilu jami'an fi akhirin nahari, su ma ayi ni ɗaya mutum 100 da wani abu duk Banu Isra'ila suka kashe su. Wa huwa alladhi dhakarahum Allah fi hadhihi al-aya. To wannan kissan ne Allah ya ambata wa manzo Allah cikin wannan ayan cewa waɗanda suka kafirce suna kashe annabawa, Banu Isra'ila suna kashe annabawa. Anan zaka gane yan uwa, wato dan ka gane lokacin da Sayyidina al-Imam Husaini alaihi salam ya fita a daren a fitar da za a kashe shi a ciki, dan ku gane duniya ba komai ba ne, musamman waɗanda zaka ga suna nuna ai mu mun san Allah, wallahi tunda na san Allah, mu Allah ai zai mana yadda muke so, mun fi ƙarfin a taba mu. Baka fi ba. In tabe ka ba abu Allah a hankali, Allah ya wuce tunaninka. Duk girman ka ka kai Sayyidina Umaru, kashe Sayyidina Umaru akai. Duk girman ka ka kai Sayyidina Uthmanu, zuwa gida aka yi aka sassare shi aka kashe shi. Duk girman ka ka kai Sayyidina Ali, kashe shi aka yi yana sallah. Duk girman ka ka kai jikan Annabi Muhammadu al-Imamu Hassan, guba aka bashi ya haɗiya, hantarsa ta narke, yana ji yana tauna ta a bakinta, ya yi amansa, ya yi aman hantarsa. Duk girman ka kakan Sayyidina Al-Husaini, kashe shi aka yi. Haka ake wa bayin, haka Allah yake wa bayin Allah. Lokacin da aka kashe al-Imam Husaini, Sayyidina Abdullahi bin Abbas yana tare shi, kar ka tafi. Yace duniyan nan ba komai ba ne, kaskancin duniya ta kai kan Annabi Yahaya, annabin Allah ne, amma kun sai aka kashe Annabi Yahaya. Karuwa ce da ta ji Annabi Yahaya yana wa'azin a daina karuwanci, ta zo ta ce wa sarki, in kana so na in baka kaina, sai ka kawo min hadiyyar kan Annabi Yahaya. Don haka kan Annabi Yahaya a tire aka kawo don a bawa karuwa a kwana da ita. Don ka gane Allah ya fi ƙarfin wasa, wanda bai san Allah bai kiyaye Allah. Ba a yi wa Allah garaje, ba a yi wa Allah garaje. Sahabbai da dama an kashe su. Ga Banu Isra'ila annabawa suke sawa a rana ɗaya, manzo Allah yana gaya maka sun yi bandan annabi 43, muminai waliyai bayan Allah sama da mutum 112, duka Banu Isra'ila suka kashe su. To yaushe kuma za ka yaudari kanka, ai ni na san Allah, insha Allah kawai mu tafi, na lamunce ba abin da zai faru? Ka lamunce me? Wani babban shehi daga cikin shehunanmu a ƙasar nan ya taso, yana zaune a zawiyarsa, yana zaune, sai gari ya ɗan ruɗe, matasa suna fashe-fashe, sai aka biyo ta layin gidansa. Ana biyo ta layin gidansa, ya tattara sallayansa da sauri ya shiga cikin gida. Aka ce aka ramka Allah ya shewa hadda kai. Ya ce yara ba ku san Allah ba, ba ku san Allah ba. Sai a turo su sassare ka, in ka nuna ka isa, bayan sun sassare ka kana gwada raki, sai a ce oh dama baka kai ba kace ka kai. Shi kuma wani yana ba da karatu a ƙofar gidansa a zaurensa, kawai saniya ta kunce kakakaka, kamala ya tattara shimfiɗansa ya shiga cikin gida da gudu. Ɗalibai suka fito a karan kallawa, ai mun ɗauka ku ba ku gudu. Ya ce to guri na Allah ya turo ta da ka gane. So wanda ya san Allah, shi Allah in ka san shi kiyaye masa ake yi. An gane? Za ku ga ayoyi suna faɗa a nan gaba, ayoyi Allah yana faɗa wa yuhazzirukumullahu nafsa. Ku kiyaye Allah malam, ku kiyaye Allah, ba ruwan Allah malam. Shi Allah ku gane akwai jalala da jamala a zatin Allah, a wajen Allah duk ɗaya ne. Ka gane? Zai iya yiwuwa kai ya fi so, sai kuma a ɗora ma duk bala'in duniya da talaucin duniya da ciwon duniya, kuma kai aka fi so. Sai yasa manzo Allah ya ce ashaddun nasi bala'an al-anbiya, wanda suka fi kowa shiga bala'i annabawa. Manzo Allah sai ya ce fal amsalu summa al amsalu, iya gwargwadon koyinka da annabi iya shiga bala'in da zaka yi. Fal amsalu summa al amsalu, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sai yasa wauta ne mutumin da bai san Allah ba kaga yana nuna wai ya san Allah, shi in an yi kaza. Kun san me Allah yake so? Abinda Allah yake so, idan ka ga bala'i ya zo to ka gudu maza maza, sai ka ce Allah ni kan ban kai ba, ka mai da kanka wawa soko mara wayo a gaban Allah. To in bala'i ya zo sai a ce a wannan ai wawan mu ne, bala'in shige. Haka ake a gaban Allah, baka da wayo, ka zamanto ba komai ba ne kai. Duk bayi ba komai ba ne a gaban Allah in ba wanda Allah ya girmama su irin su Annabi Muhammadu ba. Sai sa wani daga cikin sufaye ana ce mai Abu Samun, ya taɓa yin da'awa wata rana ya ce Allah yanzu na samu ƙadami, na kai matsayin da nake so, in za ka jarrabe ni ka jarrabe ni diyan da ka ga dama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da Allah ya jarrabe shi ya turo mai ciwon kai, sai da ya zama na kansa ya zama kaman fura. In yi haka ya lotsa kansa sai kaga kansa yana lotsewa. Da bala'i yayi bala'i sai yana yawo a gari yana cewa Allahumma ighfir li ibn Samun fa innahu kazibun, Allah ka gafarta mun ƙarya nake yi ban kai ba. Wannan shine Allah. Al-Imam Ali alaihi salam yana cewa Wani ya same shi ya ce, ya Imam, Allah yana jifan mu da bala'o'i iri-iri, musifu iri-iri, ya za mu yi mu kuɓuta daga wannan musifin? Sai ya ce, kun bi jiwarin rami, ka zamanto a kusa da mai jefo musibin. In kana kusa da Allah ai ba zai jefe ka ba. An gane? Ba zai jefe ka ba. Mutum ne ya zo zai jifa, yana so ya harbi wasu, in ka zo kana kusa da shi zai jefe ka? To walillahi almasalul a'la, haka Allah yake, in kana tare da shi ba zai dinga jifan ka da bala'o'i iri-iri ba. Da aka yi uwa wannan wai hadhirkum Allahu nafsa, Allah ba abun wasa ba ne, ba abun wasa ba ne. Abu Allah kar a dinga wasa da shi, kar a dinga kuma da'awa, musamman mutanen mu a da'awa, ai alhamdulillah malam mu mun san Allah. Baka san komai ba, ka ba a hankali. Baka san Allah ba, baka sani ba, ka ba a hankali. Wanda dai suka san shi, wanda suka san shi zaka ji su suke cewa ba su san shi ba, saboda rashin saninsa shine saninsa, eh, tsoronsa shine saninsa. To haka ake bin Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya sa mu dace. A cikin wannan aya Allah zaka ji ya faɗa cewan an samu waɗanda suke yamuruna bil qisti, mutanen da suna umarta da ayi adalci a tsakanin mutane. To daga cikin sifa na al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya faɗi sifan al'umman manzan Allah, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nasi. Sai Allah ya ba da sifan mu me? Ya'muruna bil ma'ruf ko wa yanhauna 'anil munkar. Al'umman manzan Allah su ne mafi alkhairin mutane wanda aka fitar da su, zaka ga suna umarni da kyakkyawa, suna hana mummuna. Al-imamu Hassan ya ce manzo Allah ya ce, man amara bil ma'rufi aw naha 'anil munkari, duk wanda ya umarni da aiki kyakkyawa ko ya hana aiki mummuna, fa huwa khalifatullahi fi ardihi, to wannan shine khalifan Allah a doron ƙasa, wa khalifatu rasulihi, shine khalifan manzon Allah, wa khalifatu kitabihi, shine khalifan alqur'ani. Sannan an samu hadisi daga Durratu binta Abi Lahabin, Durratu binta Abi Lahabin, yar Abu Lahabin, Allahu akbar, radiyallahu anha, wanda ta ce ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa alal minbari, manzan Allah yana kan minbari. Fa qala, sai mutumin ya ce, man khairun nasi ya rasulullah, a cikin mutane waye mafi alkhairi ya ma'aikin Allah? Qala, manzan Allah sai ya ce, amiruhum bil ma'rufi, mafi alkhairin mutane shine wanda zai dinga umartan mutane da alkhairi, wa anhahum anil munkari, wanda ya fi hana mutane yin sharri, wa atqahum lillahi, wanda ya zama ya fi su tsoron Allah, wa awsaluhum li rahimihi, wanda ya fi kowa yawan sada zumuntansa. To wannan shine ya zamanto mafi alkhairin mutane, in ji manzon Allah. To Allah ya sa mu a cikin su. Alam tara.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. Sayyidina Abdullahi bin Abbasin akan wannan ayan ya ce nazalat, wannan aya ta sauka ne bisababi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dakhala baital madaris ala jama'atin min al-yahudi. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wani gungun jama'a na Yahudawa, annabi sai ya shiga wajen su. Fada'ahum ila Allah, manzo Allah sai ya kira su ya ce ku zo ku yi imani da Allah. Faqala lahu Nu'aym ibn Amr, akwai ɗaya daga cikin su sunansa Nu'aym ibn Amr, akwai kuma Al-Haris bin Zaid, da akwai Al-Haris dan Zaidu. Sai suka ce wa manzon Allah, ala ayi dinin anta ya Muhammad, kai annabi Muhammad akan wani addini kake? Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce musu, inni ala millati Ibrahima, ni ina kan addinin Annabi Ibrahim ne. Faƙala, sai suka ce, fa inna Ibrahima kana yahudiyan, to ai Annabi Ibrahim ba yahude ne. Faƙala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce, fa halummu ila taurati, to in kun yadda Annabi Ibrahim ba yahude ne, ku kawo at-tauran, fa hiya bainana wa bainakum, at-taura ta yi alƙalanci tsakanin mu da ku, a ga addinin Annabi Ibrahim ɗin nan shine addini na ko addinin ku. Fa abaya alaihi, sai suka ƙi su kawo attauran. Fa nazalatil aya, sai wannan ayat ta sauka, alam tara ilal ladina, shin baka ga waɗanda Utu nasiban min alkitabi, aka ba su wani abu na littafi ba, na ilimin sanin littafin da yake hannunsu na attaura. Yud'auna, gashi ana kiransu ila kitabin lahi, su zo su yi imani da littafin Allah alqur'ani, ko su zo su yi imani da littafin da yake hannunsu, yayi hukunci, liyahkuma bainahum, yayi hukunci. Shin Annabi Ibrahim ba Yahude ne ko Annabi Ibrahim yana kan addinin manzo Allah ne? Sun mai tawalla fariqun minhum, sai kaga waɗansu ɓangare daga cikin su su juyawa wannan abun baya, wa hum mu'riduna, suna masu kawar da kai, su kisa amsa kiran da manzon Allah yayi. Al-Imam an-Naqash ya ambata ya ce annaha nazalat, wannan aya ta sauka ne li anna jama'atan min al-yahudi, saboda an samu wasu jama'an Yahudawa an karu nubuwata Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, sun yi inkarin annabtakan Annabi Muhammadu. Fa qala lahum an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce musu halummu ila taurati, to ku kawo at-tauran, fa fiha sifati, a cikin at-tauran akwai sifata, za ta gwada muku ni Annabi Muhammadu ne. Sai suka ki. Fa fiha sifati, kun san duk sifofin manzo Allah kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Zaid bin Si'ina, dukkan sifofin ba Yahude ne, duk sifofin manzon Allah ya karanta, ya ga abin da aka faɗa akan Annabi gaskiya ne, amma akwai sifa ƙwaya ɗaya wanda wannan sifar yana so ya tabbatar amma bai ganta tare da Annabi ba. Sai ya ce barin jira har sai na ga wannan sifar. Sifar ita ce manzon Allah yana da sifar haƙurinsa yana riga fushinsa. In ka zo ka yi wa Annabi laifi, Annabi ya ji zafin laifin da kai mai, kafin ya yi fushi sai haƙurinsa ya fara riskanka, sallallahu alaihi wasallam. Wannan bai hudun yana son ya ga wannan sifa. Wata rana kawai yana zaune sai ya ji manzo Allah tsakanin sahabbansa Annabi na neman bashi, yana cewa zai ba mu bashi, mu yi kaza, mu yi kaza. Kawai caraf sai ya ce ni zan bayar, tunda ana zaman mutunci da su a Madina. Sai ya ɗauki bashi ya ba Annabi. Aka yi kila kaman kwatankwacin kwana 4 Annabi zai dawo masa da bashin da ya bayar. Bayan kwana 4 akan zai Annabi zai dawo mai da kuɗi, kwana 2 tana yi kawai sai ya zo ya tarar da Annabi kafin kwana 4. Yana zuwa sai ya ce manzo Allah ban bashi na. Annabi ya ce a mu da muka yi kwana 4 zaka zo ka karɓa, yanzu kwana 2 ka zo. Ya ce a'a wallahi sai ka ban bashi na, innakum ya bani Abdul Muttalib qaumun mutul, ku banu Abdul Muttalib kuna da nauyin biyan bashi. Kankace bai kawai sai ya ci kuma wuyan Annabi, akwai mayafi a wuyan manzo Allah. Da ya shaƙe Annabi Muhammad sai da mayafin manzo Allah ya shati a wuyan Annabi. Sai da na Umar jikinsa sai ya kama rawa, da ya zara takobi ya ce zan cire kanka in baka cire hannunka ba, cire hannunka ko in cire kanka. Sai tsoro ya kama bai hudan sai ya cire hannunsa da ya ja. Amma saboda ku gane Annabi annabi ne shi da shi manzo Allah ya san me ya kawo shayi. Sai manzo Allah ya kalli Sayyidina Umar sai ya ce Sayyidina Umar sai ya ce da ni da shi abin da kai Umar ba shi muke buƙata ba, shi ka ce masa in zai nemi bashinsa ya nemi bashinsa ta hanyar da ta dace ba ta walakanci ba. Ni ma kuma Annabi Muhammadu Umaru ka yi min wa'azi ka ce in biya bashi akan lokaci. Saboda ku duba Annabi fa, ba Yahudan nan sai Annabi ya ce nawa ne bashinka, ya faɗa. Annabi sai ya ce wa sahabbai to ga abin da ya faru ya za a yi. Aka samu a tsakanin sahabbai aka kalato aka kalato aka bashi bashinsa. Manzo Allah ya ce ga bashinka ka yi haƙuri tafi. Shikenan ya tafi ya tafi ya tafi kawai sai ya dawo. Sai na Umar yana hararansa yana kwafa za mu haɗu, eh yana za mu haɗu. Sai da ya dawo yana zuwa gaban manzo Allah sai na Umar ya ce me ya dawo da kai? Ya ce ba wajen ka na zo ba, ba ruwanka. Ya kalli manzo Allah ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Ya ce wallahi na yadda kai annabin Allah ne. Ya ce me yasa kai haka? Ya ce na karanta a Taura duk sufofinka na gani, amma akwai sifa ɗaya da aka ce kana ghadabuhu yas kana wato hilmuhu yasbiqu ghadabahu, haƙurinka yana riga fushinka. In mutum ya maka abu kafin ka yi fushi da shi sai ka yi haƙuri da shi. Kaga wata irin sifa ta manzo Allah ko? Kafin ma a yi fushi da kai, in kana son ka ga fushin Annabi abu ɗaya ne, ka taɓa Allah. To in ka taɓa Allah kan nan kan zaka gane baka da wayo. Ba a taɓa Allah manzo Allah ya shiru. Amma dan shi in ka taɓa shi kayi masa ko me kai masa, Annabi sai dai yayi dariya. Kana daɗa aibanta shi yana daɗa haƙuri, kana daɗa taɓa shi yana daɗa haƙuri, ba za ka taɓa ganin fushinsa ba. Eh, wa man taqama li nafsihi qattu, Annabi bai taɓa yin abu dan ya bi wa kansa kadi ba. Amma in ka gan shi waya gadabu lil maula ila al haqq yarji'u, in ji Ibrahim ya ce in ka ga Annabi yayi fushi an taɓa Allah kenan. Zaka ga har yana haka yana buga yatsunsa.
In ya ji an taɓa Allah, za ga yana haka da hannu, ɗauki babban yatsansa yana bugawa, za ka ga idansa ya kaɗa ya yi ja. Akwai wata jijiya da take nan ɗinsa, za ka ga ta fito. Giran manzan Allah a haɗe yake, amma an taɓa Allah wannan jijiyar za ta fito, sai ka ga ta tsaga tsakanin giran, sai ka gane ba a haɗe suke ba. Ka ga malam gashinsa, ka ga yana gumi, yana ɗigin zufa haka, in yana tafiya ka ga yana landin haka, sallallahu alaihi wasallam. Haka annabi yake, sallallahu alaihi wasallam. To sufofinsa duka Yahudawa sun sani, kamar yadda Alkur'ani ya gaya mana cikin Suratul Baqara: alladhina atainahumul kitaba, Yahudawan da muka ba su littafi, ya arifunahu, wallahi sun san annabi, kama ya arifuna abna'ahum, kamar yadda suka san ƴaƴan cikin su. Wa inna fariqan minhum, wasu daga cikin Yahudawan ne, la yaktumuna alhaqqa, suke ɓoye gaskiya, wa hum ya'lamuna, alhalin sun san gaskiya. Haka Allah tabaraka ta'ala ya ƙara faɗa cikin Suratul Arafi: alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'is wa yada'u anhum israhum wal aglal allati kanat 'alayhim falladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'a ulaika humul muflihuna. Haka Allah yake ba da sifofin manzon Allah, ya ce su ne waɗanda wanda suka yi imani suke bin annabin nan, wanda annabin nan baya rubutu baya karatu. In an ce annabiyul ummi, ana nufin annabin da baya rubutu baya karatu, ba irin yadda wacce suke fassarawa ba. In an ce annabiyul ummi sai su ce annabin da bai iya rubutu ba. La, annabi ya iya amma baya yi. Ya iya karatu amma baya kowane karatu sai Qur'ani. Karka ce annabi bai iya ba, saboda sifan ummi shi cika ne a gurinsa, baya rubutu baya karatu, ba bai iya rubutu ba bai iya karatu ba, ba haka ba ne. Allah ya ce su ne suka samu wannan annabin maktuban indahu, yana rubuce a wajen su, fit taurati, cikin Attaura akwai annabi Muhammadu, wal injili, akwai ciki shi cikin Injila, yanda Injila yake faɗa: ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Ko da cewa mun aiko ka ya Rasulullahi shahidan wa mubashiran wa nazira, ka zamanto mai shaida, ka zamanto mai albishir wa yan aljanna, ka zamanto mai gargaɗi wa yan wuta. Anta abdi wa rasuli, Allah ya ce kai ne bawa na kuma manzona. Sammaitukal mutawakkila, na ambace ka kai mai yawan tawakkali, kai ne almutawakkilu. Laisa bi fazzin, ba mai kaushin hali ba ne, wala sakhabin fil aswaqi, ba mai yawan surutu ba ne a kasuwa, sallallahu alaihi wasallam. Wala yadfa'u bis sayyi'ati sayyi'a, annabi baya rama mummuna da mummuna, bal yadfa'u bil hasanati sayyi'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam in kai masa mummuna sai ya maka kyakkyawa. Ummatuhul hammaduna, sifan al'umman annabi a cikin Attaura, sifan al'umman manzon Allah su ne masu yawan godiya wa Allah. Walan yaqbidahu Allah, Allah ba zai karɓi manzon Allah ba hatta yuqima bihi millatal auja, har sai Allah ya daidaita addini da duk annabi Muhammadu, bi an yaqulu la ilaha illallah, duniya gaba ɗaya ta haɗu akan la ilaha illallah. To wannan shine sifar manzon Allah a cikin Attaura, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka yan uwa, muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya sa mu dace, kuma Allah ya ba mu ikon san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da koyi da shi cikin babba cikin ƙarami, da koyi da shi cikin babba cikin ƙarami. Mu daure yan uwa, bayan yadda muke son manzon Allah kuma a dinga kwatanta koyi. Babban abu na farko da ake buƙata daga wajenka shine ka samu soyayyar manzon Allah ta cika zuciyanka, san manzon Allah ya cika zuciyanka. Bayan san manzon Allah ya cika zuciyanka, sannan kuma abu na biyu shine koyi da annabi Muhammadu, koyi da annabi cikin babba cikin ƙarami, yanda za mu zo mu gani a ayoyi nan gaba da za mu fassara, yanda Maulan mu Shehu radiyallahu ta'ala shi kansa yi ta magana akan koyi da manzon Allah, so manzon Allah, bi manzon Allah, ayi koyi da shi. Domin kun san akwai bambanci tsakanin so da kuma koyi, amma ɗaya yakan zama alaman ɗaya. Koyi da manzan Allah shi yake ƙasa, san annabi ne a sama. San manzan Allah ne number one. In ka so shi sai ka dinga koyi da shi, domin zaka ga in kana son abu zaka ga to kana ƙoƙarin koyi da shi. To ana so na farko ka samu soyayya mubasharatan, kana son sa zaka ga kana koyi da shi. Amma kana da awan koyi da annabi, bin annabi, amma zuciyarka akwai kin annabi, to wannan ba koyi da shi kake ba, akwai wani abu, akwai wani abu, akwai wani abu. Da haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu daman ikon koyi da shi, albarkan manzo Allah. Kamar yadda da ƙarshe za ku ga ana ba da misali, yanzu ka zo ɗan sanda sai ya tsare ka, kana tafiya ɗan sanda sai ya tsare ka akan abun hawa, yana tsare ka sai ya cire kiɗin mashin ɗinka ko kiɗin motanka. Da Allah za ka bi shi ne ko za ka ƙyale shi? Za ka bi shi ko? In ka bi shi ɗin nan soyayya ne yasa kake bin shi, amma kaga ka bi shi.
Amma ba soyayya ba ne. So ashe ana iya bi da ba soyayya. To shi manzo Allah bin sa ana son bin soyayya, ka bi Annabi Muhammadu tare da ƙaunansa, kuma ya cika ƙirjinka tsantsar. Da haka Allah ya ba mu ƙaunan Annabi, Allah ya ba mu ikon koyi da shi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Aka rauka Allah mana addu'a. Bismillah. Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Wannan karatu da mu Allah ya mu amfani.
Amin.
Allah ya amfani mu duniyar mu da lahirar mu.
Amin.
Allah ya shirya da mu tafarki madaidaiciya. Allah ya ƴaƴan mu, Allah mana albarka da ƴaƴan mu. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya Muhammad sallallahu Fatiha da salatul Fatiha.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya salatul fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yafuq wa yalu wa yafdhulu hamdal hamidin. Alhamdulillah. Amma Allah ya saka.